Babban dalilin da ya sa ya ji ba zai iya yafe masa ba, kuma wutar ƙiyayya take daɗa ruruwa a zuciyarsa har kullum, yake jin da za a ba shi dama ya kashe shi, zai iya kashe shi har lahira, shine irin yadda ya yarda da shi, ya ba shi amana kuma ya ci amanarsa. Wannan labari wani labari ne wanda yake ɗauke da darasi da kuma tsantsar cin amana a cikinsa. Wannan labari wani labari ne na wasu mutane guda biyu, Alhaji Baƙo da Malam Saminu. Alhaji Baƙo dai mutum ne sananne wanda yake taimakawa al'umma marasa ƙarfi, kuma mutane suna girmama shi a unguwa sakamakon taimakon da yake yi. Da kuma Malam Saminu, shi kuma sananne ne, ya shahara da talaucinsa, mutane sun san shi shi ma da talaucinsa, sakamakon iftila'i da ya faɗa masa na gobara da ya yi a kasuwa, a nan ya rasa dukkanin kafatanin dukiyarsa gaba ɗaya. Alhaji Baƙo ya kasance maƙoci ne ga Malam Saminu, kuma yana taimaka masa daidai gwargwado. Malam Saminu kuma yana tare da matarsa wacce ake kira Hajiya Hauwa. Hajiya Hauwa kuma tana da wata yarinya da ake kira Rukayya. Rukayya kuma yarinya ce kyakkyawa, mai ladabi da kuma biyayya. Kowa ya ganta sai ya yaba da halayenta. Malam Saminu ya kasance yana kula da Rukayya daidai gwargwado iya matakinsa. Sannan Hajiya Hauwa ita ma tana yin iya bakin ƙoƙarinta don ganin ta ba wa Rukayya ingantacciyar rayuwa da tarbiyya. Alhaji Baƙo kuwa yana kula da Rukayya, amma ashe shi ba iya taimako ne kawai a zuciyarsa ba. Kullum yana kallon Rukayya da alfasha da muguwar ɓarna a cikin zuciyarsa. Yana kallonta idan tana shara ko wanke-wanke, yana yawan zuba mata ido a zuciyarsa yana cewa, yarinya ta zama 'yar mace fa, lalle zan yi amfani da damar da nake da ita in amfane ta. Wannan muguwar ɓarna ta fara zuwa zuciyar Alhaji Baƙo a lokacin da bai aune ba. Su kuma iyayen Rukayya, Malam Saminu da Hajiya Hauwa, suna ganin duk abin da Alhaji Baƙo yake yi soyayya ce kawai, amma shi a zuciyarsa shi kaɗai ya san ƙudurin da yake da shi akan Rukayya wanda yake ba na alkhairi ne ba. Alhaji Baƙo yana rage wa Rukayya hanya idan za ta je makaranta, yana ɗaukar ta a motarsa ya kai ta har ƙofar makaranta ya ajiye ta. Wata rana bayan Rukayya ta dawo daga makaranta, tana zaune a harabar gidansu, sai Alhaji Baƙo ya leƙo ya ce da ita, Rukayya, zo ki ɗan taimaka min da wasu littattafai mana a cikin ɗaki. Tashi ta yi Rukayya da sauri ba tare da tunanin wani abu a zuciyarta ba, ta shiga gidan Alhaji Baƙo. Bacin ta shiga gidan Alhaji Baƙo, sai ta shiga cikin ɗaki. Shigarta cikin ɗakin ke da wuya, Alhaji Baƙo ya lulluɓe ta da murmushi a fuskarsa. Ya ce da ita, zo mana. Bacin ta zo ya tilasta ta ta zauna a kusa da shi a kan kujera. Bacin ta zauna ya tambaye ta, ya ce, Rukayya, ta ce na'am, shin kina da saurayi kuwa? Buɗar bakin Rukayya cewa ta yi, wane irin saurayi kuma? Ya ce, haba Rukayya, yarinya kamar ki a ce ba ta da saurayi, ai ba zai yiwu ba, ba ki ga yacce kika ƙara kyau ba, kamar wacce aka ciro da ita daga cikin fim. Ya tambaye ta da murya mai laushi, idanunsa suna lumshewa yana kallonta. Sai ya ce da ita, wata magana ce nake so zan gaya miki, ina so ki bani dama in so ki so wanda yake ba na wasa ba. Zan baki dukkanin abin da kike buƙata, zan baki dukkanin kulawa da dukkanin kayan nau'in kwalliya da kike buƙata. In dai kika yarda da ni na ɗan lokaci, ni kuma zan aure ki nan gaba. Ni dai kawai burina ki yarda da ni na ɗan lokaci kawai. Buɗar bakin Rukayya ke da wuya cewa ta yi, ina matarka? Ya ce, matata kuma? Ai matata yanzu ta tsufa, babu wani sauran jin daɗi a tattare da ita, ta zama kamar uwa. Amma kin ga ke sabuwa ce. Rukayya ta girgiza da jin wannan kalaman, zuciyarta ta yi nauyi, tana bugawa kamar gangan yaƙi, tana faɗa a zuciyarta tana cewa, mutumin da nake yi wa kallo a matsayin uba shi ne yake gaya min irin waɗannan kalaman. Zuciyarta ta cika da ruɗani, ta rasa ma me za ta ci. Rukayya tashi ta jikinta a sanyaye, tana jan ƙafafu, ba ta iya cewa da shi komai ba. Ya ce, ki je ki yi tunani a kai, zan baki dukkanin kayan alatu in dai kika yarda da wannan maganar da na gaya miki. Rukayya kuwa komawa gida ta yi, ta je ta faɗa kan gado tana kuka, ba ta iya bayyana wa kowa wannan al'amarin ba, saboda ita a tattare da ita Wannan al'amari ne mai girma, ko ƙawarta ma bata iya samu ta bayyana mata wannan sirrin ba. Wata rana Malam Saminu da Malama Hauwa sun tafi kasuwa, sai Alhaji Bako ya sake kiran Ruƙayya a karo na biyu. Bacin ya kira ta, wannan lokacin kuwa bacin ta zo, jikinta yana rawa, tana jin tsoron kada ta ƙi amsa kiransa ya yi mata wata barazana. Ruƙayya bacin ta shigo gidan Alhaji Bako, ta shiga cikin ɗakin, tana shiga Alhaji Bako ya saka sakata, yana saka sakata ya zaunar da Ruƙayya akan kujera, ya kawo mata kayan marmari irin su lemo da sauransu, ya ce gashi wannan duka naki ne. Ya zauna a kusa da ita, kama hannunta ya yi yana shafawa, yana shafa hannunta. Ruƙayya kuwa kuka ta saka tana cewa, Alhaji ya kamata ka bari, wannan al'amarin fa da kake yi ba daidai ba ne ba. Amma kuma Alhaji Bako a wannan lokaci ya zama kamar ba mutum ba. Idanunsa sun cika da sha'awa da mugunta, ya ci gaba da shafa Ruƙayya, ta fashe da kuka. Tana kuka yana shafa jikinta har ya aikata abin da yake so ya aikata na ruguza tarbiyyar Ruƙayya gaba ɗaya da lalata rayuwarta. Ya aikata abin da yake so. Ruƙayya ta tashi ta tafi gida tana kuka. Bacin ta koma gida, Ruƙayya kwana biyu ba ta iya fitowa cikin mutane, ba ta cin abinci, tana yawan yin shiru. Hajiya Hauwa kuwa ta lura da haka, ta tambaye ta, ta ce, Ruƙayya lafiyar ki ƙalau kuwa? Kwana biyu na ga yanayinki duk ya canza, kuma na ga lokaci-lokaci cikin dare kina yawan firgita. Ruƙayya cewa ta yi, mama ina lafiya kuwa? To me ya same ki? Hajiya Hauwa ta ce, mama ke dai kawai ki bari. Hajiya Hauwa ta ce, in bar me? Ta ga yarinyar ta ta daɗa fashewa da kuka. Wannan al'amari ya sa Hajiya Hauwa cikin ruɗani sosai, ta samu Malam Saminu take gaya masa ga halin da wannan yarinyar take ciki. Malam Saminu cewa ya yi, ke rabu da ita, duk wani abu da yake damunta lokaci na zuwa wanda za mu san komai, in ma wani al'amarin ne yake damunta za ta faɗa da kanta. Ruƙayya kuwa ta koma cikin ɗaki ta ci gaba da kuka. Alhaji Bako kuwa ya ci gaba da aikata wannan al'amari a duk sanda ya samu dama a kan Ruƙayya. Yana yi mata barazana da cewa in kika faɗa wa kowa to za ki ga abin da zai faru. Ki yi shiru da bakinki kawai ya fiye miki. In kwa kika faɗa makarantar ma sai na cire ki, kuma baban naku sai na daina taimaka masa. Ki yi shiru kawai da bakinki, shine abin da kawai nake so da ki. Wata rana wani yaro ko yana kallon shige da fitar Ruƙayya gidan Alhaji Bako, ya kalli lokacin da ta shiga kuma ya kalli lokacin da ta fito. Wannan yaro sai ya je ya samu Malam Saminu yake gaya masa, yake cewa ni ina ganin Ruƙayya tana fitowa daga gidan Alhaji Bako a wani irin yanayi. Ya kamata dai ku tambaye ta ko lafiya ko kuma wani abin da yake faruwa. Amma ni duk sanda nake ganin tana fitowa ina ganin ta a wani irin yanayi. Malam Saminu kuwa bai yi ƙasa a gwiwa ba ya ɗauki shawarar wannan yaro. Wata rana Malam Saminu bacin ya tafi kasuwa ya yanke shawara ya dawo da wuri. Ya dawo da wuri kuwa wata rana ya tarar Ruƙayya ba ta nan. Ta fita kenan, sai ya bi bayanta yana kallon ta, bata san yana binta a baya ba har ta shiga gidan Alhaji Bako. Tana shiga cikin gidan Alhaji Bakon, shi kuma ya bi ta a baya. Ta shiga cikin ɗaki, shi kuma ya tsaya a ƙofar ɗaki. Yana jiyo ihun da Ruƙayya take yi da nishin da take yi, bai ce komai ba. Malam Saminu tsayawa ya yi a ƙofar ɗaki, ɓarin zuciyarsa yana nema ya kayar da shi, amma ya daure bai ce komai ba. Ya fito ya dawo gida ya zauna, yana tunani mai nauyi. Hajiya Hauwa ta rasa gane me yake damunsa, bai ce da ita komai ba. Washe gari da safe kuwa Malam Saminu tsayawa ya yi a ƙofar gidan Alhaji Bako ya yi sallama da shi. Yana fitowa ya ci kuma kwalarsa, ya ce, kai maci amana, munafikin Allah ta'ala, yau Allah ya tona ma asiri. Dukkanin mugayen al'amuran da kake yi, yau Allah ya tona ma asiri. Ashe kai mugu ne, azzalimi wanda yake marar amana. Wannan labari yana da matuƙar al'ajabi da izina a cikinsa. Ku dai ku kasance da Gidan Kwali TV don jin ci gaba da wannan labari a part 2 karo na biyu. Ku danna mana subscribing, kana ku danna mana like da alamar ƙararrawa. Mun gode.